شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zama sanadiyyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mun kwana jiya a cikin wannan sura ta suratu shu'ara, kuma insha Allah za mu tashi a cikinta a daidai tsakiya ko kuma cikin wannan kissa ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah Tabaraka wa ta'ala na kissanta mana Annabi Musa ya baro watan sun gudu daga baƙin mulki na kama karya, shine na Fir'auna da mutanensa. Fir'auna ya yi tunanin cewa lallai Annabi Musa in yi nisa zai iya yin ƙarfi ya zo ya amshe gwamnati gaba ɗaya. Kaji tunaninsa kenan. Don haka yin Annabi Musa ya je da jama'an nan suka yi ƙarfi za su zo su amshe gwamnati. Don haka sai ce lallai sai an bi su an ga an kai ƙarshen su. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake kissanta mana a Fir'auna ya biyo su da jama'a da yawa ko da adadi kamar yadda yake a wata riwayoyi, ko kuma babu adadi kamar yadda yake a wata riwayoyi. Wasu sun ce ba wanda zai iya ƙididdige adadinsu na sojojin da ya zo da su, har ya kai ga gasu suna ganin juna. Mutanen Annabi Musa suna cewa inna lamudrakun, lallai za a cin mana. Annabi Musa alaihi salam saboda thika amincinsa da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa kalla inna ma'i rabbi sayahdin. To a nan ne watan muka kwana, ya ce ma'i rabbi innani ma'akuma, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara. To wannan siƙar da yake da ita Allah ta'ala ya ce ina tare da ku, ina jin ku, ina ganin ku. Allazi sami'a min alhaqqi awwalan, wanda ya ji daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala tun farko, in tafa'a bi hadhihi alma'iyya, sai yayi amfani da wannan ma'iyya, fa qala ya ce la yudrikuna na abadan, ai har abada ba za su cin mana ba, saboda inna ma'i rabbi sayahdin, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara. Haka sai ya maimaita wannan ma'iyyar wadda yake watan ji tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Nazara ila ma'iyyati Allah Tabaraka wa ta'ala fa aikana bin najat, da ya dibi wannan ma'iyya ta tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanke da cewa zai samu nasara, zai tsira. Lihada watan saboda haka ne ta'alamal farqa bainal maqamai, zaka gano bambanci tsakanin maqamomi guda biyu, maqami Musa wa maqami Sayyidina Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam, maqamin Annabi Musa da maqamin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam irin wannan maqami, Sayyidina Abubakar As-Siddiq yana cikin watan girgiza na firgici, Amma Annabi sallallahu ta'ala wasallam ya kwantar mai da zuciyan cewa la tahzan, kar ka damu, kar ka yi bakin ciki, inna Allah ma'ana. Allah Tabaraka wa ta'ala, inna Allah ma'ana, kaga ma'ana. Amma wa Musa qala inna ma'i rabbi sayahdin, inna ma'i rabbi sayahdin, haƙiƙa Ubangiji na yana tare da ni, zai shiryatar da ni. Yace amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qaddama Allah qabla al-ma'iyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gabatar da ismul jalala gabanin ma'iyya, sai ce inna Allah, inna Allah, kaji abin da manzo Allah ya gabatar. Amma Annabi Musa sai ce inna ma'i, sannan ya kawo rabbi. Kaji bambancin makamin kenan, bambancin makamin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, cewa shi li'anna Allah aqrabu indahu min al-ma'iyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya fi kusanci da shi bisa ga ma'iyyar. Ma'iyyar taron shi ta taimako da ba da nasara da rinjaya shine. Amma Annabi sallallahu ta'ala sallam Allah ya fi kusa da shi bisa ga ma'iyya. Wa Musa qaddama al-ma'iyya, amma Annabi Musa alaihi salam sai gabatar da ma'iyyan nan, ya ce inna ma'i rabbi, inna ma'i rabbi. Yace duka wannan shi ke bambantawa tsakanin makamai ne, makamama guda biyu. Duk waɗannan abubuwan ana nuna su ne ma'ana muƙarana da ake yi, malamai suke yi ba don wulaƙanta girman annabawa ba ne ko ba su kai ba. A'a, annaba su ne mafi girma da daraja a halitta Allah gaba ke ɗaya. Amma kuma abin da Bahaushe ke cewa ko ɗaka da gabas, a cikin annabawan in ana magana sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, to an sha gaban kowa, an sha gaban kowa, tare da wahum kulluhum gurrun saratun ajillatun wa ma kabni Abdullahi inda tawa'ifi. Dukkan su annabawa masu haske ne, shugabanni ne da ake shirya da su, amma fa babu kamar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam yake cewa ba za su cin mana ba ko kaɗan. Subhanahu wa ta'ala ya umarce shi ya tafi inda ya sa gaba. Haka Annabi Musa da kanshi ma yake cewa da aka tambaye shi, shin inda muka tasan nan, shin nan Allah ya ce mu tafi? Ya ce ƙwarai da gaske nan Allah ya ce mu tafi, kuma na san bai saba alƙawari. Haka Annabi Musa alaihi salam ya ce. Don haka da suka raba sai aka sa Annabi Harun alaihi salam a maqdama, shine can gaban ayarin rundunarsu. An ce rundunarsu dai su 600,000 ne. Annabi Musa da Haruna da Banu Isra'ila to su 600,000 ne da ‘yan kai. Don haka da suka raba, Annabi Musa alaihi salam sai aka sa shi ya shi a maqdama, ma'ana su ne ‘yan jagaba, su ne can farkon watan a bataliyar. To sannan tare da shi akwai Yusha ibn Nun, Yusha ibn Nun fatahu ɗin nan wanda yake karanta mana a cikin Suratul Kahfi ko. To sannan a muminu ali fir'aun, sai muminu ali fir'aun. Shi kuma Annabi Musa alaihi salam sai aka bashi can baya, kamar shi ne mai koruwa haka, kamar shi ne tawaggar baya waɗanda suka taso su gaba haka. To haka suka raba, Annabi Musa yana can baya. Da haka malaman tafsiri da yawa ba ɗaya ba, watan sun ce sai da suka kai sun tsaya can, an rasa ina za a, gaba za a, baya za a, an rasa yadda za a yi. Yusha ibn Nun ko kuma muminu ali fir'auna, wannan da ya zo ya kyankyasa mai cewa innal qauma innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka, innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka. To wannan shine muminu ali fir'auna, ana ce da shi Hisqil. To shi Hisqil aka ce ko shi ko Yusha ibn Nun, watan wani su ya ce ma Annabi Musa, ya nabi Allah, shin nan ne Allah ya umurce ka? Suna son su ƙara saboda an rasa gaba da baya. Nan ne Allah ya umurce ka mu tafi? Ya ce nan ne. Kuma ga Fir'auna yana dannowa da rundunarsa, har ya kai ga sura kaɗan ƙiris Fir'auna ya cimma tawagarsu, sura ƙiris Fir'auna ya cimma tawagarsu. To a lokacin ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci annabinsa Annabi Musa alaihi salam watan cewa ya bugi kogi da wannan sanda, kamar wannan aya da Alaran mai karanta, wadda ita ce za mu shiga tafsirinta. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ana drib bi asakal bahr. To nan take sai ya bugi sanda, ya bugi kogin da sanda, kogin Kulzum. Take sai kogin kawai ya tsatsage, bayan ya sandare kuma ya tsatsage da izinin Allah, kamar yadda aka rawaita ga Ibnu Abi Hatimin zuwa ga Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam ya ce Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya kai watan zuwa kogin nan na Kulzum, sai ya ce, ya Ubangiji, ya man kana qabla kulli shay'in, yana munajati da Allah. Annabi Musa yana tadarru'i ga Allah, yana ya man kana qabla kulli shay'in, ya Ubangijin da yana nan tun kan komai, tun kafin komai yana nan, wal mukawwina li kulli shay'in, ya wanda ya kasantar da komai, wal ka'ina ba'da kulli shay'in, ya wanzajje bayan komai ya halaka, shine Allah subhanahu wata'ala. Ij'al lana makhraja, Allah ka sanya mana mafita. Kaji addu'ar da Annabi Musa alaihi salamu yake ta yi, yana tadarru'i, yana ibtihali ga Allah. To cikin wannan ibtihali da yake, to sai ga wahayi ya zo. Fa awhallahu ilayhi, sai Allah ta'ala yayi wahayi, ana drib bi asaka al-bahr, ana drib bi asaka al-bahr, lalle ka bugi albahara, kogin nan na Kulzum, bi asaka, da sandakka. Kamar yadda Qatada ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala shi kan shi gulbin, kafin kogin na Kulzum, kafin Annabi Musa ya buge shi da sanda fa, yana sane da Annabi Musa zai buge shi, dan shi ma an mishi wahayi. Yadda aka yi ma Annabi Musa wahayi ka buge shi da sanda, shi ma sai da aka yi mai wahayi aka ce to annabin Allah nan gaba kaɗan zai buge ka da sanda. In ya buge ka, ka saurari me yake so ka yi, sannan kuma ka yi da'a gare shi.
Subhanallah.
Fasma'a minhu wa ati, ka ji daga gare shi kuma ka yi da'a. To tunda Allah ya makogin Kulzum wahayi, fabata al-bahru tilka al-laila wa lahu idrabu. Shi kan shi kogin sai da ya kwana yana raurawa saboda cewa Annabi Musa zai buge shi. Aka ce yana ta tunani, la yadri min ayi janibin yadribu, ta wane ɓangare ne zai ji dukan, ta wane ɓangare zai ji bugun. To lokacin da Annabi Musa ya tike zuwa gare shi, to lokacin ne Yusha ibn Nun ya ce, ya Nabi Allah, aina amara rabbuka azza wa jalla, ina Ubangiji mai girma da buwa ya umurce ka watan mutafi? Allah ya ce amarani azza wa jalla an adriba al-bahr. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce ni in bugi al-bahr, wannan kogi na Kulzum. Don haka sai ce to fadribhu, to ai abin da ya saura illa kawai ka buge shi ka tabbatar da umarnin Allah, in ji shi Yusha ibn Nun. Saboda haka shine wannan aya ke cewa fa auhayna ila Musa an adrib bi asaka al-bahra fadarabahu, sai ya buge shi, fanfalaqa, take sai ya tsatsage. Bayan ya sandare, kogin ya sandare, da ya sandare fanfalaqa fakana kullu firqin ka tsawdil azim. Sannan ya tsatsage ya fitar da hanyoyi, kowane yanki sai da ya koma kaman dogon dutse, dogon dutse haka ya koma. Kowane yanki, yanki 12 fa ne ya koma. Shine fanfalak fakana kullu firqin, ya rabu kashi 12, kuma an fitar da hanyoyi gwargwadon asbadu din, su jikokin annabawa din, asbadun da ake magana ƴaƴan Yaqubu. To gwargwadon adadin su, gwargwadon yadda kogin ya tsatsage ya fitar ma kowace kabila da hanyarta. Mana kowane gida da hanyar su, kowane gida da hanyar su, wasu ba za su yi musharaka cikin wasu ba. Ana nan bancin kogin ya sandare, da ya sandare sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko wani irin iska. Kaga kogi yayi cak, kamar yanzu ka sa ruwa a firij, ba za su sandare ba? In suka sandare za su koma kamar kankara. Kaga kankara kamar gini ce. To haka kogin ya koma ya sassandare, amma kuma ya saki hanyoyi guda 12. To waɗannan hanyoyin guda 12, sai Allah Tabaraka wa ta'ala kuma sai ya aiko iska. Da ya aiko iska, duk sauran wani damshi watan a cikin kogin sai da ya bushe. Idan kasa an turo da wani dryer, sai ya busar da kogin gaba ɗaya, suna takawa su jiya shi. Don haka yake ce da shi fadrib lahum tariqan fil bahri yabatha la takhafu darakan wala takhsha.
La takhafu darakan wala takhsha, kaga gaba ɗaya kuma ya basa, ya bushe. Sannan ku tattaka ku tafi, ba za ku ji tsoron Fir'auna ya cin muku ba, kuma ba za ku ji tsoron nutsewa ba a cikin kogi. Ba shine matsalolinsu guda biyu ba, suna jin tsoron ta baya kan Fir'auna ya cin musu, nan ta gaba kar su durmuye a ciki. Sai ce la takhafu darakan wala takhsha a cikin wata aya. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da yi mana bayani, ya ce fanfalak, sai kogin ne ya tsatsage kashi 12. Tsatsage wa kogin nan kashi 12, sai da Allah ya tabbatar da wasu hikimomi da ayoyi a cikin lamarin. Domin kowace kabila in ta bi, ai za ta yi tunanin to ai yanzu ba su ganin kowace kabila, saboda kogin ya sassan da ya zama kamar gini. Don haka in kabila kaza ta shiga sai ta ce Allahu akbar, sauran kabilun duk sun halaka sai mu, sauran kabilun sun halaka sai mu. To saboda inaya ta Allah da luɗufi na Allah, ko damuwar Allah bai son ta shiga zuciyarsu, ko damuwa Allah bai son ta shiga zuciyarsu. Don haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsatsaga kamar tagogi na kudura, tagogi na kudura, sai ya zama kowace kabila na jin kowace kabila, ma'ana kowace kabila na ganin kowace kabila. Kaga ta taga waɗanda ke wannan hanya za su ga waɗanda ke can. Aka ce a wannan ginin ne ma ya koma ƙarau-ƙarau kamar zijaj, sai kuma kamar glass, zai zama wani transparent. Waɗanda ke nan suna ganin waɗanda ke nan, kaga babu tsoro. Ashe yadda muka tsira su ma wancan sun tsira, yadda su ma wancan suka tsira su ma wancan sun tsira, don Allah ya kwanta musu da hankali. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fanfalaka fakana kullu firqin ka tsawdil azim. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo shi, ya ce kogin nan sai da ya koma watan yanki ko kuma ka ce hanya 12 gwargwadon su asbadu ɗin, gwargwadon asbadu ɗin. Duk wannan bayanonan wanda muka yi kenan. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa azlafna, haka ne, wa azlafna thamma al-akharin. To ana nan su dai Fir'auna da mutanensa suna can cirko cirko, suna ganin ikon Allah, suna ganin ikon Allah. Annabi Musa da Banu Isra'ila ga yadda kogi ya yi musu, ya sandare kuma ya tsatsaga hanyoyi guda 12, sun shiga suna ta tafiya, suna ta tafiya har sun kai tsakiya, sun kai tsakiya. To sannan sai mutanen Fir'auna suna cewa to yanzu ya za mu yi, suna tuntuɓa shi Fir'auna. Sai Fir'auna ya ce a su tsaya su ga yadda za ta kaya, su tsaya su ga yadda za ta kaya. Suka dai dame shi, ya ce to ai ba komai, sai su shiga. Ga Musa nan da mutanensa sun shiga sun wuce lami lafiya. Shi kenan sai suka shiga. Ko da suka shiga suna tafiya, shi dai Fir'auna aka ce shine baya, yana dakon ya ga yadda za ta kaya, ma'ana in ba wata matsala sai ya shiga, in kuma wata matsala ta same su dama shi bai riga ya shiga ba, bai riga ya shiga ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa azlafna, sai muka kusanto da thammal akharin, waɗancan jama'un shine Fir'auna da jama'arsa, sai muka kusanto su. Azlafna, muka kusanto su, kamar yadda wasu daga malaman tafsiri irin Ata'ul Khurasani da Qatada da Imam Suddi suka fassara shi ai qarrabna, muka kusanto da Fir'auna da rundunarsa min al-bahri, da kogi, muka kusanto da su da kogi, suna nesa sai muka kusanto da su. Wa'adnaina hum ilai, muka kusanto da su zuwa gare shi. Kaga shine ma'anan wa azlafna, muka kusanto. Kaga an bashi fasarar qarrabna. Wasu kuma suka bashi wata fasara daban, kamar yadda yana da shahidi a ciki, ya ce wa kullu yawmin mada aw laylatin salafat minha an-nufusu ila al-ajali tazdalifu. Yace mai zance yana cewa ai duk yini in ya rayuka ne ke ƙara kusanta ajalinsu. Rayuka ne ke kusanta ajalinsu, fiha an-nufusu ila al-ajali tazdalifu, tazdalifu take kusanta. Kaji Muzdalifa, na ka samu sunan Muzdalifa. Saboda haka Abu Ubaida shi kuma ya fassara shi watan da jama'ana azlafna, muka tattaro thammal akharin, waɗancan jama'un shine Fir'auna da mutanensa, sai muka tattaro su zuwa kogin nan. Shi kuma wancan fasara muka kusanto su, wancan kuma muka tattara su. Don haka Muzdalifa Ake ce da daren Muzdalifa, sai ana ce da shi lailata jam'in, lailata jam'in. Ko a hadisi ko a wajen fuqaha, in kaji an ce jam' ana nufin Muzdalifa. Faqad hadarna jam'an, mun halarto Muzdalifa kenan. To me yasa ake ce mata Muzdalifa? Fasarar jam'an kenan, matattara. Duk wanda ya tsaya a Arfa a wannan yini, to ranar za su taru ne, za su taru a Muzdalifa. In kuma an fassara shi da wancan cewa azlafna, to Muzdalifa tana da ma'anar kusanci, saboda ta fi kusa da Mina, sai ana kiranta Muzdalifa. Saboda haka Allah ta'ala ce dai wa azlafna thamma al-akharin, muka kusanto ko muka tattaro thamma cananka, watan wa'incan jama'un akharin na daban din, su ne Fir'auna watan da mutanensa.
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in, sannan sai muka tseratar da Annabi Musa wa man ma'ahu da waɗanda yake tare da su na dangogan nan 12 na Banu Isra'ila, watan su kaman 600,000 da wani abu, duk gabaki ɗaya muka anjena, muka tseratar da su gabaki ɗaya, wa man ma'ahu watan da wanda duk suke tare da shi. Lamma da khala qaumu fir'auna jami'an, lokacin da mutanen Fir'auna suka shigo gabaki ɗaya, hatta lam yabqa minhum ahadun, har ya kai ba mutum ɗaya, ba mutum ɗaya illa Fir'aun. Sai Fir'auna shi kaɗai rage, yana nan yana tsalla-tsalla, yana ta shawarwari ya zai yi, ya zai yi. Kuma watan bai san Allah ba, ai kaddara ba mai guje mata, ai bai iya guje mata, tunda dai Allah ya koro shi ya fito da shi daga mulkin nan da kasaitan nan da komai, to duk abin da Allah ke nufi da shi sai ya same shi. Kuma da Allah Tabaraka wa ta'ala ba haka yake nufin ya bi yayi mai ba, ai yana cikin fada tashi sai halakar da shi. Allah duk mai iko ne akan haka. Amma tunda bai san Allah ba irin wannan sani, to sai yana tunanin kamar wata dubara shi za ta iya san mishi. Yace shi kan Fir'auna wa qafa huwa fi sahilil bahr, ya tsaya can gefe, yantaziru ma za yahdusu in ghariqu raja'a, da sun durme ya kawai sai ya dawo kawai, eh huwa kawai sai ya dawo shi. Eh ya ce wa in salimu, in kuma suka kuɓuta, tajawaza ma'ahum, sai ya ƙetare tare da su. To falamma dakhala qaumu fir'auna, lokacin da mutanen Fir'auna suka shiga, jami'uhum, duk gabaki ɗayan su, wa kharaja Musa bi ajma'ihim, Annabi Musa shi kuma dukkan su kakaf gabaki ɗaya sun fita ba su kwara ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya girgiza zuciyar Fir'auna, ya ji bai iya zama waje, sai dai ya shiga kawai. Ai ba abin da zai yi, ba abin da zai yi, sai ya shiga. Kaga ba a baro ko ɗaya ba waje, ko ba a baro ko ɗaya ba waje. Su kuma da masu Annabi Musa su ne gaba, da haka sai da Annabi Musa suka fita ba sauran ƙwara ɗaya wanda bai fita ba, dukkan su sun fita. Su kuma dukkan su sun shigo, ba a baro ko ƙwara ɗaya ba, sai da suka raba tsakiya. To sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ɗabaƙa Allahu alaihimul bahar, sai aka ce to kogi ka koma ka rincime irin yadda kake da. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala watan ya halakar da su gabaki ɗaya, kogin ya makare ya shafe da su gabaki ɗaya, magana hanyoyi babu, yadda kasan a sako watan dam ne a sako shi ga gine-gine da aka yi, kasan duk zai rushe duk wani tsari da aka yi ko. To haka ruwan sai kawai gabaki ɗaya shafe ya makare gabaki ɗaya halakar da su, kuma ba a baro ko ɗaya ba wanda bai shigo ba cikin sojojin Fir'auna, kuma ko ɗaya bai riga ya fita ba. Kaji gabaki ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu. Don haka sai ya ce watan ya ce thumma agraqna al-akharin, sannan muka durmu yadda akharin, watan shauran nan kaga ba a haɗe su ba.
A wani wuri kuma sai ya ce wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa agraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Muka halakar da, muka durmuyar da mutanen Fir'auna, ma'ana Fir'auna da mutanensa, kuma kuna kallo. A lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke banu Isra'ila bitar ni'imomin da ya musu, ya ce haba, yanzu irin ku ne zan aiko manzo ku butulce mashi? Irin ku ne kuna ku fatuna halin da kuke ciki. Shekara wajen 400 kuna ƙarƙashin bauta da kama karya na mulki, na baƙin mulki na Fir'auna, amma na aiko Annabi Musa da Haruna suka ‘yantar da ku, da ana kashe ku, ana bautar da ku, ana muku kaza, ana muku kaza. Duk Allah Tabaraka wa ta'ala yake banu Isra'ila faɗi. Sannan kuma daga ƙarshe alƙawalin da na yi muku na cika, asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Ya kusata Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Ubangijinku, watan ya halakar da maƙiyinku kuma ya gadan muku da ƙasar maƙiyin naku. Kuma duk Allah ya muku haka, amma a ce yanzu kuma ku dawo ku kafirce, ku dawo ku kafirce. Don haka kuma halakar wadda na yi masa wa antum tanzurun, kuna kallo ƙarara, domin da ba su gani ba labari suka ji, da ba su ga gawar Fir'auna ba labari kawai suka ji, za su yadda kowa cikin rundunar sai ya halaka, amma za su ce a Fir'auna ba zai halaka ba. Eh, akwai dai inda ya je, ya je ya ɓoye ya ƙaro shiri, abin da za su ce. Da haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Za mu tsamar da jikinka, gangar jikinka. Fal yawma, yau, nunajjika, za mu tseratar da gangar jikinka domin ka zamo aya ga waɗannan da kuma wanda za su zo baya. Don haka nan wannan babban nasara tana daga cikin ayyamullah. Ayyamullah da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa dhakkirhum bi ayyamillah, ka tunatar da su domin su yi godiya da ayyamullah. Abinda ake ce ma ayyamullah, kwanukan nasarorin Ubangiji da yake ba annabawa. Kwanukan nasarorin Ubangiji da yake ba annabawa. Ranar da aka yi Badar, ayyamullah ce. Ranar da aka yi fatu Makkata, ayyamullah ce. Irin wannan rana da muka karanta a cikin wannan kissa, ranar da Allah ya halakar da Fir'auna, ya ba Annabi Musa alaihi salamu nasara a kansa, tana daga cikin ayyamullah. Don haka ake karatunta domin darasan da ke cikin ayyamullah. Wannan tana cikin ayyamullah da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa dhakkirhum bi ayyamillah. To wannan wane yini ne aka yi wannan halakar da Fir'auna, aka kuma watan a tseratar da Annabi Musa alaihi salam, wanda ya zo a sunna ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a hadisin Muslim? Annabi alaihi salatu wassalam, hadisin Abdullahi da Abbas ne. Annabi alaihi salatu wassalam, Abdullahi da Abbas ya ce lokacin da manzo Allah ya zo Madina, ya samu Yahuda suna azumin ranar Ashura. Azumin ranar Ashura, wai mu gano wane yini ne aka tseratar da Annabi Musa, aka halakar da Fir'auna. To ta hadisi, kaga aya bata ce ga ranar da aka yi ba, amma dama can ai aikin sunna ta yi taudihi na abin da ke cikin Alkur'ani. Abin da bai zo ba ƙarara a cikin Alkur'ani sai sunna ta fito da shi, ta yi bayani shi, ta yi tafsilinsa. To haka Abdullahi da Abbas ya ce Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya samu Yahudawa suna azumin Ashura. Ashura shine 10 ga watan Almuharram. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, ma hadha al-yawm? Wani yini ne allazi tasumunahu, wanda kuke azumta shi? Wannan wani irin yini ne da kuke azumta shi? Sai suka ce hadha yawmun azimun, wannan yini ne mai girma, anjallahu fihi Musa wa qaumahu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tseratar da Annabi Musa da mutanensa, kuma ya dirmiyar da Fir'auna da mutanensa. Saboda haka fasamahu Musa, dan haka ne Annabi Musa ke azumtar shi, mu ma dan haka muke azumtar shi. Sai Annabi Musa ya azumce shi shukuran, don godewa Allah. Don haka fa nahnu nasumuhu, suka gaya manzo Allah muna azumtar shi ne saboda Annabi Musa na azumtar shi. To sai manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce fa nahnu ahaqqu bi Musa minhum, ko fa nahnu ahaqqu bi Musa minkum, saboda khidaba suke a wannan riwaya. To ai mu muka fi cancanta da koyi da Annabi Musa fiye da ku. Saboda haka fa samahu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya azumin Ashura wa amara bi siyami, kuma ya umarni a azumci azumin Ashura. Kaji wannan?
Kaga an ji yaushe ne aka tseratar da Annabi Musa. Wannan hikaya da Alqur'ani ke mana, wannan kissa da Alqur'ani ke karanta mana, 10 ga watan Al-Muharram ne, kamar yadda ya zo a cikin wannan sunna ingantatta wadda Imam Muslim ya ruwaita hadisin Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Haka ma al-Imam al-Bukhari ma ya ruwaice shi. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaice shi takan Ibn Abbas din, sai dai dan lafazin da yake da bambanci. Watan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce da sahabbansa wa antum, kaga lafazin Bukhari kenan, wa antum ahaqqu bi Musa minhum, wa antum ahaqqu bi Musa minhum, amma nahnu ahaqqu bi Musa minkum, lafazin Muslim. Kaji bambanci. Kaga wannan kenan. Don haka Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah mai Fathul Bari ya ce tanan na samo ma maulidin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama hujja a ingantacciyar sunna. Abinda Al-Hafiz Ibn Hajar mai Fathul Bari har gobe, har gaba da gobe ayo Buhari sharhi to za a yi dai, amma dai Al-Hafiz Ibn Hajar ya samu karan baran tsere a sharhin Bukhari. Don haka ma an ce wani malami wa Bukhari sharhi ya ce ai la hijrata ba'da al-fath, la hijrata ba'da al-fath, ba hijira bayan an yi Fathu Makka, yana nufin bayan an yi Fathul Bari, bayan Fathul Bari to kuma wane za a yi? To abin da Ibn Hajar ke cewa ya sama maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam asali, ya ce domin in dai dalili wata sunna ko kuma dalili wata ni'ima da Allah zai yi in lokaci irin lokacinta ya zagayo, kamar irin watan ni'imar tseratar da Annabi Musa da kuma halakar da Fir'auna, to wannan babban ni'ima ce in dai za ta isa ai azumi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ai azumin, yayi umarni ai azumin, kuma yayi azumin, ya ce to ai dalili ne mai ƙarfi akan cewa ni'imar samuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam lalle ni'ima ce da in lokacinta ya zagayo ayi wani abu na gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma abin da yasa bai zama ba dole ba a yi azumi, kasancewar shi abu ne wanda yake maftuhi, maftuhi ne. Abin da ake buƙata dai gode wa Allah da wani aikin da'a. In azumin aka yi da shi ya yi daidai, ba za a yi taƙidi ba tun ba abin da dole ba ne. Don haka in azumin aka yi da shi ya yi daidai, inda karatuwar Ƙur'ani aka raya daren haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yinin ya yi daidai, in ma da kowace irin ibada da dai abin da Allah ya yarda da shi a matsayin bauta, da abin da Allah ya yarda da shi a matsayin da'a, in aka yi shi to lallai an yi. Haka Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce shi ya sama maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam watan matsayi da hujja a sunna ingantacciya, kamar wannan hadisi da muka karanta na cikin Imamu Muslim, Sahih Muslim da kuma Sahihul Bukhari. Na'am, kuma wannan in an lura wannan kissa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo, abin da take nuni zuwa gare shi watan akwai tasliya, tasliya ban haƙuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahi, duk abin da kake haɗuwa da shi daga kafiran Makka, duk abin da kake haɗuwa da shi daga kafiran Makka, saurari abin da Annabi Musa da Annabi Haruna suka haɗu da shi daga Fir'auna da manya-manyan kafiran lokacinsu. Kaga in manzo Allah ya karanta, aka karanta mishi kissar Annabi Musa, za ta zan tana bashi haƙuri, tana bashi haƙuri. Ashe abin nan dai duk annaba sai sun sha haka, duk annaba sai sun sha haka. Da haka aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tasliya. Sannan kuma fi nafsi alwaqti, su kuma kafirai Quraishawa, ma'ana kafiran Makka, duk abin da suke wa Annabi sallallahu ta'ala wasallam kar su ɗauka sun sha shi kenan. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana a madakata yadda aka yi da waɗannan kafiran. In an raba izza da jabarutiya ta Fir'auna da kangara irin na Fir'auna, in an raba shi 100, kafiran Makka ba su ɗauki kashi ɗaya ba. To wannan babban kafirin ga yadda Allah ya yi shi cikin mintota Allah ya halakar da Fir'auna. Fa mintota, ba maganar awoyi ba ne, mintota ne aka halakar da shi. Ashe kenan kafiri duk kafircin da yake yi, Allah Tabaraka wa ta'ala na bashi talala ne kawai yayi, lokaci ne bai yi ba kawai. Da ka su sani duk kafircin da za su yi, su yi ne, lokaci ne bai yi ba. Me ya karantar da mu haka? Kissan nan ta Annabi Musa alaihi salam, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da Fir'auna cikin 'yan mintota. To kaga wannan shi ma Tasliya ce ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin. Inna fi dhalika, haƙiƙa cikin wannan zalikan nan fa isharar nan za ta ɗauki abubuwa da yawa. Inna fi zalika la'aya, ai a cikin halakar da Fir'auna da tseratar da Annabi Musa a cikin wannan lokaci la'aya, akwai aya, akwai aya a cikin halakar da Fir'auna da tseratar da Annabi Musa. Inna fi zalika la'aya. Ko a'a, inna fi zalika la'aya a cikin kissar gabaki ɗaya ta Annabi Musa. Dibi Annabi Musa fa Madiyana ya fito, amma zai tafi Misra, zai tafi Misra, amma a hanya Allah Tabaraka wa ta'ala ya aike shi zuwa Fir'auna, ya bar iyalin shi ya tasamma inda ya tasamma, kuma bai yi waige ba zuwa ga iyalin shi tsawon shekaru da yawa kamar 30 ko 40. Sannan ya tuna ai ya baro matarsa a daji lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idhhab ila fir'auna innahu tagha. Sannan ya tuna ka inna fi zalika la'aya, akwai aya cewa bayan Allah watan in suka nutse cikin Allah ba su jin kowa, ba su jin komi. Kaji ya mance da iyalinsa fa saboda Allah. Inna fi zalika la'aya. Sannan kuma dibi girman mulki na Fir'auna da irin watan izza da isa da kafirci. Ana rabbukumul ala fa yake ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san kuna da wani Allah ba ni ba, ni ne Allah babba, duk allolin kankana duk karkashi na suke. Haka Fir'auna yake cewa. Amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala duk wannan gwamnati mai irin wannan ƙarfin mulkin mutum biyu ya aiko suka zama sanadiyar wargajewa ta duka. Mutum biyu. Inna fi zalika la'aya, akwai aya cewa Annabi Musa da Haruna su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko domin su wargaza watan gabaki ɗaya wannan mulki. Inna fi zalika la'aya. Sannan kuma waɗannan tseratar da banu Isra'ila da aka yi shekaru ana bautar da su, shi ma inna fi zalika la'aya. Sai gashi cikin ɗan lokaci kaɗan sun samu yanci. To saboda haka inna fi zalika la'aya yana da ma'anoni da yawa. Mai mulki irin wannan na ƙasaita shine Fir'auna. Wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad fa sabba alaihim rabbuka sawta azab inna rabbaka labil mirsad. Kaga cikin ɗan lokaci kaɗan Allah Tabaraka wa ta'ala sai da ya faɗi girman izzar shi da ɗagawar shi. Wa fir'auna dhil autad, kaga turaku ma yake da shi na azabtarwa, turaku na azabtarwa, a ɗaure kafar hagunan, kafar damanan, hannun hagunan, hannun damanan, ana karawa ga rana, ana nauyin azabtarwa. Har Alqur'ani na faɗin nauyin azabtarwa shi. Wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad, waɗanda suka yi ɗagawa a cikin garuruwa, fa aktharu fiha al fasad, suka yawaita barna kashi kashi, amma daga ƙarshe ya aka yi fa sabba alaihim rabbuka sauda azab. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zuba nau'o'an azaba a kansu, nau'o'an azaba a kansu. Saboda haka kafir Maka da ake karanta musu wannan to su sani inna rabbaka labil mirsad, inna rabbaka labil mirsad. Shine inna fi dhalika laaya wama kana aktharuhum mu'minin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce amma fa wama kana aktharuhum, mafiya yawan su ba su yi imani ba, mafiya yawan su ba su yi imani ba. Shi ma wannan akwai karantarwa a ciki. Ya Rasulullahi, ka ji kissan nan fata Annabi Musa, shekara 30 da yana kira, ko shekara 30 ko 40 ma a wani zance, duka wa ma kana aktharuhum mu'minin, wanda suka yi imani fa cikin cokali, cikin cokali ne suka yi imani, wanda suka yi imanin kaɗan ne. Muminu ali fir'auna Hizqil, sannan Asiya yassa matar Fir'auna, kaji biyu kenan. Sannan kuma Maryam bintu na Musa, ita ce ajuzu bani Isra'il, ita tsohon bani Isra'il, ita ce wadda hadisi ke faɗa mana, hadisi ingantacce, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a wata rana wani mutum ne sai manzo Allah ya sauka wajen shi, balarabin ƙauye ne. Sai manzo Allah ya sauka wajen shi, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyautatawa, yayi ma manzo Allah liyafa, yayi komi, ya kyautata zama Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai manzo Allah ya ji daɗin kyautatawa, sai manzo Allah ya ce bawan Allah, me bukatarka, me bukatarka? Sai ya ce to ni buƙata ta dai in samu ƴar taguwa wadda zan riƙa hawa in ta in yi buƙatuna da 'yan awaki waɗanda zan tatsa nononsu in yi buƙata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya ce lima ajasta an takuna mithla ajuzi bani Isra'il. Ya ce haba bawan Allah, yanzu ka kasa zama irin tsohuwan nan ta bani Isra'ila. Sahabbai suka ce tsohuwa ta bani Isra'ila, wace ce tsohuwa ta bani Isra'ila? Eh, wace ce tsohuwa ta bani Isra'ila? Manzo Allah sai musu bayanin tsohuwar bani Isra'ila. Ita tsohuwar bani Isra'ila wata tsohuwa ce lokacin Annabi Musa zai fita daga Misra, to sai ya sun tafi gaba ɗaya da ayari na bani Isra'ila, sai gari ya yi duhu gaba ɗaya, ko hanya ba a gani, ko hanya ba a gani. Sai ya tuntuɓo manyansu ya ce to menene ke faruwa? Suka ce to abin da ke faruwa lalle dole su ga haka. Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da zai yi wafati, wafati ya kusa, sai yake musu alkawali yana cewa, yana ba su wasiya, kar ku yadda ku fita ku bar garin nan, in za ku fita sai kun tone kabari na kun fita da gawata, mana kun fita da gangar jikina daga nan watan Misra. To ga tafiya ta yi, kuma ba su aiwatar da wasiyar annabin Allah ba, da ka sai duhu ko hanya ba a gani. Shikenan sai da suka bashi wannan bayani Annabi Musa, sai Annabi Musa ce to waye san inda kabarin yake? Aka yi ta bincike, aka ce to akwai wata tsohuwa dai, ita ce ta sani. Ya ce aje, Annabi Musa ce aje a kira ta. Aka je aka kira ta. Da aka je aka kira ta, sai ta zo ta ce ta sani. Ya ce to abinda muke so ki nuna mana kabarin Annabi Musa, Annabi Yusuf, za mu tone shi mu tafi da shi. Sai ta ce to nawa za a biya ni? Ka ji wayanta kenan, wanda manzo Allah ke jinjina wayan nata. Nawa za a biya ni? Sai Annabi Musa ce to nawa kike so a biya ki? Ta ce a ni ladata biya na duk inda kake cikin aljanna muna tare. An akuna ma'aka fil janna, in zamo tare da kai a cikin aljanna shine ladata. Kaji wayan da manzo Allah ke cewa tana da shi. Eh, kaga wannan wayo ne sosai, ya fi duk abin da za a bata. Ita tana tare da annabin Allah. Annabi Musa ya ga abu yayi nauyi, aljanna daga nuna wuri a baki aljanna. Ta ce to ita ko ba haka ba ta nuna, sai dai da za a yi. Sai Allah ya aiko da wahayi ya ce ai ka nuna mata mana, ba buƙata kuke da shi da ita ba, ba buƙata kuke da shi wajenta ba, ko buƙatar muhimmiya ku bata mana. Don haka tiket da aljanna take nema sai a bata. Annabi Musa ya yadda ya bata tiket ɗin aljanna, sai ta nuna masa watan kabarin Annabi Yusuf alaihi salam. Da aka nuna kabarin Annabi Yusuf akwai ɗan ruwa wurin, makwancin ruwa. Ya ce in kun kwashe ruwan wurin, kun yashe ruwan, to kuka kai ga yashin kuka ta tonawa za ku cimma shi. Kuma haka aka yi, aka tona aka cimma jikin gangar jikin Annabi Yusuf alaihi salam, sai aka ɗauko. Ana ɗaukowa an cirato haka sama za su wuce, sai gari ya waye, sai haske, sai haske. Dare ne fa, amma sai ya koma kamar rana, sai ya koma kamar rana.
Subhanallah.
Shi kenan. To wannan ita ce ajuzu bani Isra'il. To tana daga cikin wanda suka yi imani, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa ma kana aktharuhum mu'minin, mafiya yawan su ma ba su yi imanin ba. To ita tana daga cikin waɗanda aka tabbatar da sun yi imanin. Shine muminu ali fir'auna, shine Hizqil, sannan Asiya, sannan ita Maryam bintu na Musa. Eh, ita ce watan ajuzu bani Isra'ila. To shine Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa a riwayar watan a riwaya yake cewa ba za ka zamo irin ya aka yi ka kasa ka zamo irin watan tsohon ta bani Isra'ila ba. Wannan da manzo Allah ke cewa ma hajatuka, manzo Allah ya ce ma hajatuka, ka komo kana cewa raƙumi da ƴan awaki. Shi manzo Allah abin ya bashi mamaki, raƙumi da ƴan awaki kawai ka ce murafaqataka fil janna ya rasulullah, ya ce zama tare da kai cikin aljanna ai shi nake so.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzo Allah ya ce a ajasta lima ajasta an takuna misla ajuzi bani Isra'il. Saboda haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, Allah Tabaraka wa ta'ala yake karanta mana haka dai aka halakar da watan Fir'auna da mutanensa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce mun dirmiyar da su a ruwa gabaki ɗaya, gabaki ɗaya. Annabi Musa da mutanensa su kuma mun tseratar da su gabaki ɗaya, ko mutum ɗaya bai samu matsala ba, ko mutum ɗaya bai samu matsala ba, ko wata ƴar sassarfa ta kama shi sai ɗan faɗi, Cikin ruwan bai samu ba balle magana durmiyewa. Kuma ruwan ma sai da ya bushe gare su, su sai da suka tattako duk gabaki ɗaya sun shigo suna tattaka su ma cikin yashin. Sai aka ba kogin umarni kawai ya haɗe, ya makare, ya shafe, kawai ya halakar da su gabaki ɗaya. Kamar yadda a wasu ayoyin irin wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwan hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin. Alana faqad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran min an-nasi an ayatina laghafilun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayanin da abin ya zo, sai Fir'auna ya ga lalle halaka ta zo, halaka ta zo, kuma yana gani banu Isra'ila sun tsira da Annabi Musa, amma su halaka ta zo. To shine ya tabbatar da ya ƙara sakankancewa. Aka ce dama ya sani, yanzu dai neman mafita ne yasa yake faɗa haka. Ya ce watan amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'il, na yi imani da wannan da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mala'ika Jibril umarni kar ka sake yadda ya sake faɗa wannan kalmar. In ya sake faɗa wannan kalman zaka ga abin da zai faru.
Subhanallah.
Subhanallah. Hadara ta yi fushi.
Subhanallah.
Subhanallah. Kar ka sake yadda ya faɗi wannan kalma. To take sai mala'ika Jibrilu da ƙarfinsa ya kama shi ya durmuyar da shi a cikin ruwan. Ya kama shi ya durmuyar da shi, da yana gefe gefe yana tsalla tsalla, yana amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'il. To da aka ba mala'ika Jibrilu wannan umarni, to ai take ya kama shi da ƙarfi ya buga shi a cikin ruwa ya durmuyar da shi don ya cimma 'yan uwansa. Don ya cimma 'yan uwansa. Kuma aka ce watan rubutu ne aka yi wata rana mala'ika sai ya zo ma Fir'auna cikin sifar ɗan adam, yake ce da shi wai yanzu ranka ya daɗe, mutumin da kare na tun bai san kanshi ba har ya girma har kai mai komi, amma daga ƙarshe sai ya da shi ma mai gida ne, bawanka ne fa, amma kare ne shi kai mai komi, sai da ya girme ƙarfi wuyan sai kauri sai ya ce shi ma mai gida ne. Dan Allah menene hukuncinsa? Fatawa ce ake ma Fir'auna fa, fatawa ce ake masa. Sai ya ce hukuncinsa sai da ya ɗauko takarda ya rubuta da sunansa, da sunansa ya rubuta, ya ce hukuncinsa a durmiyar da shi a ruwa. Wannan kan ni azabar da zan masa, ai ruwa zan kai shi in halakar da shi a ruwa. Sai ya rubuta ya sa hannu, sai ya ba wannan bawa Allah, shi mala'ika ne. To da za a halakar da shi wannan fatawa sai da aka karo mai ita.
Subhanallah.
Allah ta'ala ce kara mai da fatawar shi za a halakar da shi, kara mai da fatawarsa za a halakar da shi. Sai aka kara mai, kai ne kai wannan hukunci, don haka hukuncin ka ne wato zai halakar da kai. To sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya durmiyar da shi a ruwa, aka kai ƙarshen wannan kafirci nashi gabaki ɗaya. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna fi dhalika la'aya wama kana aktharuhum mu'minin inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Inna rabbaka wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Haƙiƙa Ubangijinka, kaga sai aka yi watan adafi akan wancan zance, akan wancan da wawul adafi, cewa wa ma kana akthar, inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Haƙiƙa tabbas kuma haƙiƙa Ubangijinka watan al'azizu marinjayin sarki ne wanda ba abin da ke buwayarsa. Ka dai ga irin mulkin Fir'auna, ka ga yadda aka yi masa. Ashe Allah Tabaraka wa ta'ala ko da ya ƙyale Fir'auna yana ta yi, a ƙyashi ƙyale shi aka yi shekara ɗaruruwa yana fasadi, ɗaruruwa yana fajirci, ɗaruruwa yana kafirci da jabberanci. Amma da Allah Tabaraka wa ta'ala al'azizu ya nufi halakar da shi, mintota ne, mintota ne. Don haka masu yi ma Allah yadda suka ga dama to su ga ga aya, inna rabbak wa inna rabbaka lahuwal azizu. To Allah Tabaraka wa ta'ala ba azizun ba ne kawai, kuma yadda yake azizu kuma rahimu ne.
Inna rabbaka lahu wa inna rabbaka lahuwal azizu arrahim. Kuma Ubangijinka arrahimu mai tsananin tausayi ne ga halittarsa. Don haka kar a ɗauka shi Allah bai da komai sai azaba. A yadda yake da azaba kuma haka yake da rahama. Yadda yake da waɗanda yake azabtarwa haka yake da waɗanda yake jin kai. Kaga ya halakar da Fir'auna da izza, al'azizu, ya halakar da mutanensa, al'azizu ne tajalli a kansu. Sannan kuma waye tsamar da Annabi Musa? Ar-rahimu. Shi kuma tajallin rahimu ne ya tsamar da Annabi Musa alaihi salam. Dibi kogin Kulzum, ko da mafarki ba mutum ba zai iya tukararsa ba, ba magana iyo ba ne. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala saboda rahimu ya tabbatar da ƙudurarsa, ya tsatsage kogin Kulzum ɗin, ya fita kashi 12, ya tsatsaga hanyoyi a ciki. Sannan kuma suka zamo kamar gilas-gilas don su riƙa kallon juna, har aka fitar da su, aka aiko iska ya bushe wurin ya koma yashi, sannan aka tseratar da su. Kai, arrahimu ne ke wannan aiki. Ya ce mai jin kai ne. Dibi shekarun da suka wuto can suna shan azaba. Inna rabbaka lahuwal azizur rahim, wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Na lokaci ne? Na to za mu tsaya nan, an ce lokaci yayi. Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mun dace. Alfarma sayyidina wa maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka muna muwafaka da yaddaka, Allah ka yadda da mu, ka yadda da al'amuran mu, ka sanya mu cikin bayinka waɗanda ka yadda da su. Alfarma sayyidina wa maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ka yadda da mu, ka yadda da al'amuran mu, ka sanya mu cikin bayinka waɗanda ka yadda da su. Alfarma sayyidina maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yanayin da muke ciki, Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki bijahi sayyidina maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kamar dai kiran da muka yi ga shugabanni da waɗanda suke da matsayi da waɗanda ke faɗa a ji, waɗanda kuma haƙƙin al'umman musulmi suke a kansu, su sake kyakkyawan nazari akan wannan mas'ala ta hana ko rufe masallatai na hamsu salawat da kuma masallatai na juma'a da dakatar da tarawihi. Duka waɗannan abubuwa, kamar yadda muka ce, ba mun ce ba wata matsalar da za ta tuzgo ta sa ta hana ai hakan ba ne, a'a. Amma a sani duk abin da za a yi ya zama akwai dalili. Shin lurran nan da ake magana ya kai matsayin a ruhe masallatai? Ya kai matsayin a ruhe masallatai? Sannan kuma da wani ilimi, da wace shaida, da wace hujja aka dogara aka rufe masallatan nan? Dole sai an tanadi abin da za a faɗa ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shin malamai ne aka tara suka ba da wannan fatuwa? Sannan su kuma menene suka dogara da shi a kai? Su kansu ba su isa su dogara da kansu ba kaɗai, don akwai inda suke da buƙata zuwa ga waninsu, kamar malaman lafiya, jami'an lafiya ƙwararru waɗanda suke na gida da na waje, waɗanda suka isa a tattauna da su akan wannan matsala, domin ba ƙaramin matsala ba ce. Manya-manyan watan expert ƙwararru waɗanda suke a ilimin likitanci da ilimin wannan da na bincike ma duka sun yi zurfi a ciki, su ne za su iya faɗa wa musulmi ga abin da yanayin abin da yake ciki. Sannan kuma waɗanda za su ba da shaidan nan, ba za mu dogara da shaidar waɗanda ba musulmi ba zalla. A'a, in ma bincike ne ya zan da musulminmu ne aka yi, ya zama shaidar da za a fito mana da ita gaskiya ce. Wannan abin duk muna da buƙatar shi. To saboda haka ba zai yiwu ba, akwai wuraren taruwar jama'a, kasuwanni, shaguna, duk hada-hadodi duk ana nan ana yi. Amma magana a shiga watakila masallacin hamsu salawat wani wuri na wata anguwa ba su wuce mutum 10 ba za su shiga su sallar jami'i, amma a hana su. Amma kaga wani shago sama da mutum 30 hajjira suke yi. Saboda ni, saboda za su yi kasuwanci. Titi in ka tafi za ka ga ana hada-hadar komai, amma masallatai babu. Wannan abun ko akwai manufar gaskiya a ciki. Wallahi wajibin shugabanninmu ne su tsaya su yi nazari duk abin da za su yanke akan sha'anin addinin musulunci, musamman irin wannan matsala mai kaɗari, a ce babu maganar da an dakatar da sallah. To wallahi dole sai sun tanadi abin da za su faɗa wa Allah. In ba haka ba, to haƙƙin al'umma yana kansu. Amma in bincike da shaida, ƙwaƙwaran shaidu da tabbaci, Waɗanda suka sa a yi haka, kuma lokacin da za a yi haka, magana ta gaskiya bai yi ba. Duk garin da za ka isko ana hada-hada ko ina, amma masallatai rufe. To wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah ya yi mana, Allah ya yi mana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.